In dai kana kishin Nijar ko kana son Nijar a can cikin zuciyarka, ba wai munafurci ba ne. Dole za ka yi mana liking ɗin bidiyo. Bari in ɗan tsaya a ɗan yi mana liking. To, akwai matsala kenan. Ka yi to, mun gode. A yau za mu kawo ne irin abubuwan ci gaba da ake samu wato a Nijar ɗin. Inda wannan da kuke gani na kafe muku ita, sunanta Umma Lawali, wacce mace ce ta farko wacce matuƙiyar jirgin sama a rundunar sojin Nijar wadda ta samu lambobin yabo da kuma ƙwarewa. Kaga dole ne mu zo mu kafa hotonta mu nuna ta, saboda ba ƙaramin abu bane a ce mace ta kai wannan waje. Wato Umma Lawali ta kafa tarihi a ƙasar Nijar, musamman a garin Zinder, inda ta zama mace ta farko da ta samu nasarar wato zama matuƙiyar jirgin sama a rundunar sojin saman Nijar. Wannan babban ci gaba ne da kuma nuna yadda mata ke shiga sahun da ba a zata za su iya shiga ba, wato shiga fannoni na daban-daban da aka ɗauka maza ne kaɗai suke iya shiga. Tun daga ƙuruciyar Umma Lawali ta nuna ƙwazo, jajircewa da kuma burin kaiwa wannan mataki na gaba a rayuwarta, duk da ƙalubale da dama, musamman irin na al'ada da kuma ƙarancin dama ga mata a fannin soja. Amma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da neman ilimi da horo har ta kai matsayin da yau take alfahari da shi kuma duk a faɗin Nijar. Samun wannan matsayi nata ba wai kawai nasara ce gare ta ba, har ma wato wata hanyar da za ta ƙarfafa wa sauran matan cewa komai na iya zuwa a rayuwa idan mutum ya yi haƙuri kuma ya jajirce ba tare da tsoron ƙalubale ba. Sannan ta zama abin koyi ga dubban mata a Nijar da sauran ƙasashen Afirka. A sannan haka kuma wannan nasara ta nuna irin ci gaba da rundunar sojan saman Nijar ta samu wajen baiwa mata dama da ƙarfafa daidaito tsakanin maza da mata cikin harkokin tsaro. A yau sunan Umma Lawali ya zama alamar jajircewa da kuma ƙarfin hali da kuma nasara. Wannan labari nata zai ci gaba da zaburar da al'umma, musamman matasa mata, wajen yin aiki tuƙuru domin cimma burinsu. A lallai ya kamata mata su yi koyi da irin wannan abubuwan da suke ganin 'yan uwansu mata suna yi, ba wai kawai a bar wa maza abin ba. Lallai wannan Nijar ta ci nasara, musamman ma a wannan ƙarƙashin wato mulkin Darme Abdulrahman Tchiani, inda muka ga mata su ma suna shiga harkoki na yau da kullum waɗanda ake yi a ofisoshi da kuma sauransu. To lallai ba wannan ita ma abin ci gaba ne kuma abin a zo a nuna ne a wannan gwamnatin CNSP, saboda wannan lokaci ne aka ba mata dama su ma dan su zo. Idan kina mace kina kallon wannan bidiyon, ya kamata ki mana like, a tura shi duk inda ya kamata a sani, a san cewa yanzu lokaci Nijar ta farfaɗo, ba kamar wannan Nijar ɗin da kuka sani ba ne ba ta da. Masha Allah.